Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Iro.
Na'am, ranke daɗe.
Iro, tashin duniya ta tazo. Ba tare da na shirya mata ba. Iro, ka taimake ni don Allah.
Gaskiya ne, ranke daɗe.
Yanzu mai girma Matawalle bayan ka bar gurinsa ya kira ni. Na samu cikakken bayani daga gare shi. Aurena da shi yana dab da ɓallewa. Kuma idan haka ta kasance, burina da na daɗe ina muradin ya cika zai tarwatse. Kuma kai ma ka sani.
Gaskiya hakika ranke daɗe. Ni kaina tun da nake da mai girma Matawalle ban taɓa ganin ɓacin ransa da fushi irin na wannan lokacin ba.
Yanzu kana ina?
Ga na, ranke daɗe, ina tafiya a hanya ne, zan je unguwa.
Ka fasa ka juyo.
Eh?
Saboda kada na nutse a ruwan da ya tunkaro ni. Ka taimake ni don Allah, Iro.
To ranke daɗe, ga nan zuwa insha Allah. Ga nan zan juyo.
An yi garkuwa da Jibrin.
Wallahi kuwa ranka daɗe. Ashe duk neman da ake masa ana ta buga wayarsa baya ɗauka. Ashe yana hannunsu.
To ina fata dai lafiya lau yake, ba su yi mishi wani abu ba.
Kai. Gaskiya ranka daɗe, Jibrin yana cikin wani hali. Dan da muka waya na ji suna dukan shi. Kuma sun yi ikirarin cewa in dai har ba a kawo kuɗin da suke ikirari ba, to za su kashe shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ranka ya daɗe, yanzu ya za a mu ceto rayuwar Jibrin don yana cikin wani hali?
Abin da za a yi shine ka ci gaba da magana da su idan suka kira ka, har a samu dai ku sasanta mu ji me suke buƙatar a basu.
To shikenan. Ranka ya daɗe, sannan yanzu ba mu yi ma ma'aikata albashi ba.
Dama rashin yin albashi ya samo asali ne daga kasancewa kuɗi sun ɓata da kuma shi Jibrin ba san inda yake ba. To tun da yanzu gashi mun gano bakin zaren, mun san inda yake, zan yi wa mama na umarni ta fito da kuɗi a wa mutane albashi. Shi kuma wannan kuɗi na wajen Sara zan samu da
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba.
Allah ya
Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Na fahimci maganar ki. Ina kyautata zato duk faɗi tashin da Umar Hashim yake yi don Jibrin ya fito lafiya ne. Ba wai ya manta da abubuwan da ya masa a baya ba ne. Kawai yana kwaikwayo da halin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Abinda Malam Umar Hashim ya umarce mu daidai ne. Yana daga hali daga koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Kada mutum ya rama sharri akan wanda ya masa sharri, ba daidai ba ne. Idan kuma ramawar zai yi, ya rama daidai da abin da aka yi masa, amma kuma mafi alkhairi. A faɗan fiyayyen halitta, mutum ya yafe abin da aka yi masa ya fi alkhairi.
Wannan haka yake.
Sannan addinin Musulunci ya nuna mana mu zama masu taimakekeniya a junanmu. Amma kuma ba wai sai 'yan uwanmu musulmai kawai ba. Ko da hanya ce ta haɗa mu da mutum ko waye, za mu iya taimakonsa.
Na ji wannan kanku ake ji. Ni dai ba zan ba.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba
Gaskiya ka dinga aikata gaskiya ma yana da kyau. Hankalinka kwance. To Allah ya shirya mu. To su Ira kuma yaya? Ko da yake ni daban da ko sisi ma wa yake ta ni barantana a ce za a kore ni. Ni ina nan ina ƙugun Matawalle. Ita za ta tafi ta tafi, ni ina nan ba. Abin ke daɗe ta yi magana, ai dole yanzu in juya in je in ji me yake tafiya. Ai kamar yadda Bahaushe yake cewa da kaliman sai na'ibi, to daga Matawalle sai Hajiya Sara, ko in ce daga Hajiya Sara sai Matawalle, sai kuma Alhaji Iro International, Iro na Matawalle. Allah ya kiyaye. Kada Allah ka yi wasu talakawa shiririta.
Shiru! Fe mana baki kuma fasa ma kai yanzu yanzu. Shiru!
Yawa na kowa. Dama ina neman ka.
Eh?
Eh.
Eh, ni kike magana?
Da kai nake tun da ka ji na kira sunan aiko?
Eh, ya.
Duk abin da ya faru kai ka jawo shi.
Ah, ranki daɗe, me ya faru?
Duk abin da ya faru ai kai ka fara sanin komai kafin mu. Ashe mutumin nan ya kira ka a waya? Ka kama ka kashe waya, da ka tsaya kun yi magana ai da duk haka bata kasance ba.
A'a, ranki daɗe. Ai na ji ya ambaci kidnapper ne shi yasa. Kuma kin ga ya faɗa kuma su kuma ke kika bani labari kika ce ga irin azabar da suke wa mutane. Kin gani?
To ko ma menene dai, ai da ya kira ka ya kamata ka tsaya ka saurare shi, ka ji meye ne, kuma sai ka zo mu ma ka faɗa mana, sai kai shiru, wato ko ma me zai faru da shi ya faru da shi kenan, tunda abin ba akan ka ba ne ba. Yanzu in kai ne wannan masifar ta afka maka, aka maka haka zaka ji daɗi? Eh, ashe ya ɗau waya ya kira ka, ka kama ka kashe waya? Kai shiru, maimakon kuma ka zo ka faɗa mana sai kai shiru.
Billahi allazi la ilaha. Ni yaushe ya kira ni? Ba ni ya kira ba. Ya kira ku?
Ya kira mu mana. Tunda ya kira ka ka gagara taimaka mishi, ai mu dole mu ne. Amma in gaya maka wannan dan ba hali ba ne mai kyau. Wallahi ka canza hali. Tunda ka shigo ofis ɗina na ga kana ta noke-noke na gane akwai wani abu. Amma na tambaye ka ka ɓoye mu.
Kawai ƙiri-ƙiri in je in same shi.
Babu abin da za ka yi min. Kawai na kira ka ne don in faɗa maka abin da kai baka kyauta ba. Don ka gyara, saboda kaga kai ma wata ran irin haka zai iya faruwa a kanka, kuma za ka nemi taimako. Idan ba a taimaka maka ba kai ma ba za ka ji daɗi ba.
Gaskiya bakin
Kuma abin da kai shi za a yi maka.
Bakin ke ɗare ɗanyen kashi.
Magana kake yi?
A'a ran ke daɗe. Alhinin da Jibrin ya shiga shi sai nake ta tunani wallahi.
Tunanin alhinin ne ya sa har ka gagara ɗaukan waya kuma ka faɗa mana shine kake alhini. Ni dai shawarar da zan baka kawai in ka samu lokaci ka canja halinka.
Billahi lazi ba zan canja ba. Wannan mutumin ka ce ya riƙe lambobin mutane aka kai, amma fa wahala ta kai wahala. Jibrin ya ci wahala. Cikar uba. Ɗaɗaro. Ganin su ne ga hijajajiriya za ga Jibrin a hannun mutanen nan. Allah ya kiyaye, Allah ya kuɓutar da shi.
Kowa baya tsoron Allah, ma kowa makiri ne. Yanzu oga ya kirawo sa ya faɗa mai halin da yake ciki, amma ya kasa faɗa wa kowa. To yanzu da bai kira Umar Hashim ya gaya mai halin da yake ciki ba, da ya kenan?
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
A shiga lafiya.
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaimin Izzar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV, wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta, wato hepatitis C da D, da kuma ma wanda ya tsananta, wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Alhikima cibiya ce da ta shahara a faɗin duniya wajen warkar da cututtukan da suke damun al'umma. Ina amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar jihar Borno cikin garin Maiduguri, zan zo ni da kaina ranar 1 ga watan 5, zan yi aiki na kwana 5 har zuwa 5 ga watan 5 na shekara ta 2023. Daga cikin garin Maiduguri zan tafi cikin garin Biu, inda zan fara aiki ranar 8 ga watan 5 zuwa ranar 14 ga watan 5 a nan unguwar Nasarawa, kan layin gidan Ambasada a cikin garin Biu. Daga jihar Borno insha Allahu zan zo jihar Naija cikin garin Minna ranar 20 ga watan 5 har zuwa ranar 25. Zan gudanar da wannan aiki ne a nan Katsina Road a Banu Hashim Estate, opposite da Sokoto NATO Garage, inda daga cikin garin Mina zan tafi cikin garin Kwantagora na jihar Niger, inda zan fara aiki ranar 27 ga watan 5 zuwa ranar 31 ga watan 5 a unguwar Daɗin Kowa kan layin Udaifiya, kusa da ofishin 'yan banga, wajen gidan mai unguwa Rahama. Ni Abdullahi Alhikima ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda muka saba ba wa mutane magani suna samun sauƙi, Allah ya sa al'ummar Naija cikin garin Mina da Kwantagora su yi alfahari da zuwan Alhikima. Ba a samun magungunan mu a hannun 'yan talla, ana samun magungunan Alhikima ne a inda ofisoshinmu suke na dindindin ko kuma inda na kai ziyara ni da kaina. Ina yi wa al'umma fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da rashin durƙuso da tashi ai ta zama.
Alhikima.
Ko kwa gadon baya yayi ta ciwo ai azama.
Karɓi magani.
Nemi kafar warraka a sauƙi Alhikima.
Alhikima.
Yanzu ka ko ina ka zaga za ka ji an tabbatar da su. Sanda jikina ya dinga ciwo su suka ɗaura na magani.
Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani. Wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali. Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani. Wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali.
Ikon Allah. Yanzu shi Jibrin ɗin yana hannun ainihin su masu garkuwa da mutanen.
Malam Sale kenan. Jibrin yana hannu.
Ikon Allah. To wai da suka kira shi Umar Hashim ɗin suka faɗa masa cewa yana hannunsu, sun kuma kira sun ce ga abin da suke so a basu su bayar da Jibrin ɗin?
Ina fa, tun da suka kira Umar Hashim sau ɗaya har yanzu ma ba ƙara samun wayarsu ba. Da an nemi su wayar tasu ba ma tafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masifa da me kama?
Allah ya
Ranki ya daɗe, baki faɗa min gurin da zan kanki ba, muna tafiya ranki ya daɗe.
Kasuwa Alhazai za mu je, Iro.
Kasuwa Alhazai kuma ranki ya daɗe?
Ƙwarai da gaske. Wa'annan gwalagwalan na gaba ɗaya zan haɗa su na je na siyar da su. Domin ita kaɗai ce za ta magance min matsala ta a gidan Matawalle. Zan siya an haɗa kuɗin su na ba su.
Gaskiya Hajjaju, matsalar ki ta riga ta zo ƙarshe insha Allah.
Domin wannan hanyar kaɗai ce za ta hana aure na ya bi shanun sarki.
Ranki ya daɗe, zaman ki a gidan Matawalle darandam ke kaɗai a gidan Matawalle, Allah ya ƙara lafiya.
Kai da Iro, maza mu je gurin, kar dare ya yi mana.
Ai an gama ranki ya daɗe, yanzu yanzu nan ma in cewa kika in tashi sama ai zan ɗaga motar na ranki ya daɗe.
Wa ya dace wa ya samu wani ba zai ku.
Ranka ya daɗe. Ka zauna kana ta tunani ka yi shiru baka ce komai ba tun ɗazu.
Samira, Hajara ta umarce ni da cewa lalle gobe ne yau kowa albashi da safe. Kuma in baki manta ba, Hajiya Sahara ta karɓi naira miliyan 5 a hannuna cewar kafin ƙarshen wata za ta dawo da su. Kuma bata dawo da su ba.
Aiki ja. Ranka ya daɗe. Kiranta ya kamata ka yi, ka gaya mata abin da yake faruwa.
Allah ko Samira?
Ranka ya daɗe. Wanda yake cikin ruwa aka bashi takobi ba kamawa zai ba. Ai baka da mafitar da tafi wannan.
Ashe duk noke-noken da na kowa ke yi, Jibrin ya kira shi ya faɗa mishi halin da yake ciki, amma ya shiru bai faɗa wa kowa ba.
Amma na kowa bai ba. Ya mutum zai kira ka ya faɗa maka irin wannan abin, amma kai gum da bakinka, ba za ka samu ko mutum ɗaya ka faɗa mishi ba.
Wai ke yanzu ranki ya daɗe, laifin na kowa kike gani dan ya aikata haka? Ani wallahi burge ni na kowa yayi.
Da ya hakan ya bar Jibrin a cikin bala'in da zai iya rasa rayuwarsa, shine ya burge ki?
Kwarai kuwa, in dai Jibrin ne ko shi wani ya kirawo sa don neman taimakonsa, zai iya aikata masa hakan ko ma fiye da hakan. Ai abin da na kowa ya masa shine kawai wallahi ya yi min daidai. Ranki ya daɗe, Jibrin ne fa, ko kin manta waye shi? Ai shi dama abun ƙwarai ko akasinsa, tun daga duniya mutum zai ci karo da abinsa. To ranki ya daɗe, wanda ya da kyau ma ya cika, balle mai hali irin na Jibrin.
To Allah ya kyauta.
Na gaba, wannan ya riga ya faru.
Subhanallah. To
Allah ya kyauta.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Man Sale.
Soja ma'aiki.
Ka ƙaraso kenan.
Wallahi yanzu na ƙaraso.
To sai ka zo ka tarar da wannan abu kuma.
Wallahi soja ma'aiki, magana ce ga ta nan babu daɗin ji.
Inna lillahi wa
inna ilaihi raji'una.
Wallahi Malam Sale.
Kai.
Wannan al'amarin ya dabartar da mu, ya sa mu cikin tashin hankali, musamman ma da Malam Naziru da kuma Malam.
Dole ne sojan ma'aiki.
Halin da muke ciki ɗin nan, wallahi tashin hankalin yayi yawa.
Ai idan aka ce ma dan uwa, musamman wanda kuke neman abinci a ma'aikata ɗaya, wannan masifa ta hau kansa, dole ne a jajansa masa ai.
Wallahi ni kaina da haushin sa nake ji, amma da wannan abu ya samu kuma sai na ji tausayin sa aka ama.
Dole ka ji tausayinsa, saboda sojan ma'aiki, waɗannan mutanen masu garkuwa da mutane, ko a cikin fina-finai na ƙasashen waje kake kallo, idan suka kama mutum, irin ukuba da azabar da suke yi mutum kafin su bayar da shi.
Wallahi Malam Sale, ko makiyina suka kama a wannan yanayi, irin da yadda na ga mutane suna wahala, ko a fina-finai da muke kallo na da kake ba da labari, irin azabtar da mutane da suke kuma sa danginsa gaba ɗaya tashin hankali.
Kwarai da gaske, kowa nasa sai ya shiga tashin hankali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu sai dai addu'a.
Gaskiya ne.
Wannan abu sai dai addu'a, sai dai mu ci gaba da tayawa da addu'a, dan ita ce kawai garkuwar mumini. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Allah kai mana tsari da musifar duniya da ta lahira ma gaba ɗaya dan albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Amma soja, ka sa abu mai wahala ne mutanen nan su kama ka su sake ka salin alin ba tare da an ba su kuɗi ba. Wannan shine abin da na fi tunani. Zai wahala a saki Jibirin haka nan ba tare da an ba da kuɗi ba.
Kuma su wa'annan mutanen, sojan ma'aiki, da kake ganin su, mutane ne masu wahalar sha'ani. Mutane ne wasu murɗaɗɗun mutane, ina gaya ma. Suna da wahalar sha'ani. Kawai fata dai mu ce Allah ya raba lafiya.
Shine kawai.
Ai dama su masu garkuwa da mutanen nan in suka kama mutum, ɗayan biyu ne. Ko dai a bayar da kuɗin fansa a karɓo mutum, ko kuma ƙarfin addu'a ta kuɓuto da mutum daga gurinsu. Kuma shi mutumin naka Jibrin, ka san halinsa, ba wai mutum ba ne mai gaskiya da zai tsaya ma balantar addu'a ma.
Ai shi ne maka magana tausayi. Abinda yake Malam Naziru, ita addu'a ita ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce riƙe mu riƙe, ita ce kaɗai ta rage wa musulmi.
Gaskiya ne.
Ita ce garkuwar mumini, kuma ita ce saiful mumin.
Gaskiya ne.
Ita ce abun kariya, ita ce abun da za ka yaƙi duk wani mara gaskiya da shi.
Wannan haka yake, sojan ma'aiki.
To alhamdulillah, sallallahu alaihi wasallam.
Dacewa ya samu wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya.
Alaikum salam. Ranka ya daɗe.
Alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba.
To, haka kuma na manta hularsa.
Yanzu fi sabilillahi na kowa, ka san da cewa masu garkuwa da mutane sun yi garkuwa da Jibrin, yana hannunsu, amma ba gaya ma kowa a cikin ma'aikatan nan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ranka ya daɗe, ni da ya bugo wani waya ca nake da wasa yake.
Kuma za ka ji muryarsa gaba ɗayan da ka san a cikin nishaɗi yake wallahi.
Da wasa kuma?
Eh wallahi, yasa ban ɗau ma abin nasa kamar wani gaske ba.
To shikenan. Mun umarci mutane a je a ci gaba da addu'a. Kowanne mutum ya je ya karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kafa 113 saboda Allah ya bayyana shi Jibrin din. Allah ya kuɓutar da shi daga hannunsu.
Ranka ya daɗe, an ji muryarsa ai ya bayyana ko?
A ina ya bayyana?
A'a, misali na ce tunda an ji muryarsa ma.
Kana yin addu'a kuwa ko baka yi?
Wa ni? Ranka ya daɗe, ai ni da wai shawara zan bayar. Na ce akwai wani malami wanda addu'arsa kamar yankan wuƙa, in aka ɗau 50,000 aka ba shi. Wallahi ranka ya daɗe, tun da sai kaga Allah ya fito da shi. Allah mun gani na bakunan mu sai Allah ya isa ko yaushe yaushe addu'a ko yaushe.
Ka je ka yi da bakin Allah ya isa. Dama ai Allah shine isasshe. Shi ma malamin idan an bashi kuɗi Allah zai kirawo ya biya masa buƙatar. Kai ma ka je ka kira Allah da bakin Allah ya isa. Cewa kai fa Allah ya isa. To tunda Allah ya isa ai shine isasshe. Ka je ka yi addu'a da bakin Allah ya isa.
Masha Allah za a bullo ma kenan kai da na wayan je gaba na karuwa.
Eh, me kake cewa?
Na ce a wannan na ce ai kenan abu ne mai kyau. An yi hakan ma.
Za ka iya tafiya. Sai an jima.
Wannan na ce wallahi ban taɓa karɓar kuma wani 5,000.
Magana kake ne?
A'a, ba magana nake baka, na ce hulata na ce ko a can na manta ta ne? Hulata na ce ko a nan na manta ta, wallahi ban taɓa karɓar ko sisi ba. Yi kuma wanda za a iya hau kansa Allah ya ƙara.
Wai magana kake ne?
A'a, ba magana nake ba ranka ya daɗe, so nake in je.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Lawal Ahmad Umar Hashim a cikin fim ɗin Izzar So. Kamar yadda aka saba duk lokacin da muka yi season muna tafiya hutu. To cikin hukunci Ubangiji mun kawo episode na 120. In Allah da bayan wannan episode din zamu tafi hutu na tsawon sati 2 kamar yadda aka saba domin shiryawa kuma mu ci gaba da kawo muku a wani season din in Allah yadda. Saboda haka za mu tafi hutun sati 2 na Izzar So, in Allah yadda bayan sati 2 za mu dawo. Ina son yi amfani da wannan dama in yi godiya ga waɗanda suke bibiyan mu suke kallon wannan shiri namu mai farin jini, mai faɗakarwa, mai ilmantarwa, mai nishaɗantarwa a tashar mu ta Bakori TV. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma kullum muna ƙara faɗa, ku sani duk abin da muke yi don ku muke yi. Yau idan muka yi fim ɗin nan ba ku kalla ba mun yi asara, amma idan kuka kalla mun ci riba. Sannan muna so mu yi amfani da wannan dama akan duk wanda muka ɓata mawa a abubuwan da suka wuce, a muna ba shi haƙuri. Sannan mu ma duk wanda ya ɓata mana insha Allahu mun yafe masa, saboda zo mu zauna zo mu saba, haka rayuwa ta gada. In Allah yadda bayan sati 2 za mu dawo da kawo muku shirin Izzar So kashi na 121,000 cikin hukuncin Ubangiji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na gode.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Jama'a assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maraɗi. Wannan jawabi da zan yi ma bayan Allah wanda Allah ke jarabta da masiwa ta ciwon jinnu baƙi iska. Allah ya kawo waraka, Allah ya kawo sauƙi. Ciwon duniya in ba na asibiti ba na baƙin iska. Wannan jawabi da nake yi, idan mai baƙin iska yana nan yana kallo na a yanzu haka, idan ya kalla in dai akwai iska, baƙin iska cikin jikin shi, zai ji faɗuwar gaba ko zanzana ko ya yi wani ƙara ko ya faɗi, saboda ya ga abin da ke tada mai hankali, saboda iskan ya san kowane ne. Kuma haka Allah ya halicce ni, ban koya ba, ba a koya mana ba, haka Allah yake yin al'amuran shi. Sannan in Allah ya yarda, idan kana fama da masifa cikin jikinka, jarabtawa ta rayuwa, wanda ko a tura ma ko ka gada, jikinka yana ɗaukar ciwo, kai baka san kowane irin ciwo bane. To da farin kana iya zuwa likita asibiti a duba ka, idan an ga ciwo ama magani, idan baka ba ga ciwo ba kuma ka ɗauki wannan lambai ka kira ni ka bani sunanka nan take. Akwai abin sadaka wanda zaka bada a take, za a gaya maka in akwai ciwo na iska zai zo take a gaya maka nan wurin wuri kaza wuri kaza da naka na cikin jikinka yana ma ciwo, Ko kuma a wuri kaza wuri kaza ne iska yake zamne a jikinka. Kenan idan Allah ya sa an tabbatar da iska ne, sai kai ƙoƙari ka je wajen wani bawan Allah wanda ka yarda shi, ba dole sai ni ba. In Allah ya sauke ma mai magani ne na bakin iska na kirki ne, sai ma magani. Wanda ke ƙasar waje, wanda nesa suke, su da ƙasa ake musu. A take da ƙasa za a yi ma magani a raba ka da bakin iska. Wanda kuma ke konan cikin gari kake, muna cikin gari guda, ta waya za a cire ma iska take in Allah ya so yarda. Da ka kira aka ce maka ga abin da ke da kwai na iska yana cikin jiki, riƙe wuri kaza, da ka riƙe nan wurin za iskan da kanshi zai bayani. Aka yi in gama wani aka yi in na gado ne, shi zai gai labarin da zai gai, ku kaɗai kuka san shi, sai Allah, ne ban san shi ba. Haka Allah ke yi al'amarin shi. Sannan idan ka ɗauki lamba aka ce maka Malam Sabi'u ne, sai ka ce mai maganin shaidanu shi kaɗai. Ni ba haɗa aiki na da wani aiki, maganin baƙin iska ne kaɗai ake yi.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin
Ya daɗe. Ya kasuwa.
Barka dai.
Hajiya, sannu da zuwa.
Ha, ya gajiya. Sannu sannu. Gashi.
Okay.
Ka auna suka gani.
To.
Gram nawa ne?
Wannan garam 65 ne.
65? To lissafa mana nawa ya kama.
Wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta.
3.5, ma'ana miliyan 3.5.
Miliyan 3.5? Kai. Na Allah ba zai kai miliyan 5 ba?
To Hajiya, kin san shi gwal nauyinsa shine kuɗinsa. Shine gaskiya.
To, ko kana sayan wannan ne da Allah?
A gaskiya Hajiya, ba ma siya irin wannan, mu gwal kawai muke siya gaskiya.
Rage daɗe.
Na?
Na san inda ake sai da irin wannan.
To shikenan Iro, daga baya ma je gurin. Yanzu lissafa mana kuɗin? Tura mana kuɗin yanzu.
To. Wani banki ne?
UBA ne.
Yau na tura Hajiya.
To shikenan. Na gode.
Yau Hajiya. Sauka lafiya.
To zan dawo.
Sai ka dawo.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ai ba magana ce ta ba da haƙuri, magana ce ta nemo kuɗin mutane ki maida musu shi. Wannan shi ne sharaɗi na farko da za ki fara cikawa in har kina tunanin dawowa gidana da sunan aure. A matsayina na mijinki, a ce za ki business amma ba ki sanar da ni ba. Kin dawo da mutane kuɗinsu. Halas.
Hello, salamu alaikum.
Fatima ɗan Kano, don girman Allah ki taimake ni. Eh, taimakon da kika sani. 1,500,000. Za ki ara mu, zan kashe wata wuta.
Wace wuta ce ta taso miki haka na jiki a hargitse haka?
Kin ga ɗan Kano, za ki ji komai daga baya. Zan samu?
To shikenan, ba matsala.
Yauwa, na gode.
Assalamu alaikum.
Subhanallah. Malam Umar Hashim, lafiya? Ya na hawaye na zuba daga cikin idanuwanka ne? Ko dai mutanen nan sun kashe Jibrin ne?
Balali, zauna. Wannan wani al'amari ne daban kuma mafi girman muni a duniya. Balali, duniya ta zo ƙarshe bisa alamomi da suke ƙara bayyana kamar yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Bayan cin duk duniya da mutane suke wa junansu, yanzu abin ta kai ta kawo malamai ne suke cin zarafin junansu i junansu. Sai ga malami yana aibata malami dan uwansa, malami yana cin mutuncin malami dan uwansa, malami yana zagin malami dan uwansa kawai saboda bambancin aƙida. Bayan addinin nan addini ne guda ɗaya tak, inna dini inda Allahil Islam, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Lallai addini na shine addinin musulunci shi kaɗai.
Wa ya dace wa ya samu wani
Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam gurin al'umma, shi ya aiko shi da Alkur'ani, shi ya aiko shi da sallah da sauran hukunce-hukunce na addinin musulunci da ya kawo cikin al'umma. Sannan a cikin addinin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ku yi kira zuwa ga addinin musulunci, ku yi kira wal mau'izatul hasana, ma'ana ku kira mutane cikin addinin musulunci da tattausan lafazi, ku kira mutane a cikin addinin musulunci da nasiha, ba da faɗa ba, ba da cin zarafi ba, ba da kyara ba. Ku kira wasu a cikin natsuwa. Amma yau an waye gari an samu wani malami a cikin malaman addinin musulunci ya kira sunan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba tare da natsuwa ba, ba tare da wata girmamawa ba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har a ƙarshe yake furtawa da bakinsa cewa baya buƙatar taimakon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ina ladabi yake? Ina tarbiyya take a cikin wannan maganar? Kwata-kwata babu tarbiyya, babu ladabi a cikin wannan maganar. Kuma haka wasu malaman suke cewa ya yi daidai akan abin da ya faɗa wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne, akwai abubuwan da ake roƙon Allah wanda ba za a iya roƙon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam su ba. Saboda a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu ya ta'ala ya ce bismillahir rahmanir rahim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Gare ka muke fata kuma gare ka muke neman taimako. Allah kenan. Amma kwata-kwata lafazin da wancan malami yayi ga annan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kwata-kwata bai dace ba. Idan an ce irin wannan karantarwar za a ci gaba da yi kamar yadda wancan malami yayi, to waɗanne irin malamai za mu bi? Suwa za mu bi? Wace irin karantarwa za mu bi bayan an ce malamai magada annabawa?
Babu shakka al'umma suna cikin ruɗani da fargaba a cikin wannan zamani.
To wane irin malamai za mu bi? Malamai da suke zagin 'yan uwansu su za mu bi? Malamai da suke cin mutuncin junansu junansu su za mu bi? Malamai da suke aibata 'yan uwansu junansu su za mu bi? Kuma har mu koyi da su?
Wa ya dace wa ya samu.
Shin waɗannan abubuwan da suke faruwa Zai ba wa waɗanda ba musulmi ba sha'awa su shigo cikin addinin musulunci? Ko ko waɗannan abubuwan da suke faruwa zai ba wa waɗanda suka riga suka musulunta a cikin addinin musulunci kuma su ji suna sha'awar su ci gaba da zama a cikin addinin musulunci?
Iza in ba shi zai yi ba, iza ba ta sanya biyayya in ba so za.
Annabin nan saboda shi aka yi duniya. Annabin nan saboda shi aka yi komai a doron duniya. Ko ba komai, ko babu komai, ya kamata idan zaka kira sunan annabi ka kira shi a cikin natsuwa, ka kira shi da kyakkyawan lafazi, ka kira shi da tattausan lafazi. Shi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko a duniya domin ya kawo addinin musulunci. Shi ya karɓo sallah ya kawo ta ga al'umma, amma yau ta kai ta kawo za a rinka gaya mu Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam magana irin wacce aka ga dama.
Wa iyazu billah, astaghfirullah wa atubu ilai.
Ina hankalin malamai yake? Ina tunanin malamai yake? Ina nutsuwar malaman take? Ina karantarwar tasu take da har za a riƙa yin irin waɗannan abubuwan a cikin al'umma kuma suna ji suna kallo? Ya ilahi, ina za mu je? Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'aninsa, ya ce bismillahir rahmanir rahim, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk abin da mutum ya aikata a doron duniya na alkhairi ko na sharri, shi zai gani a ƙwarensa.
Ƙwarai kuwa, wannan magana haka take.
Allah ka gyara mana zukatan malamanmu.
Amin.
Allah ka gyara mana kwakwalen malamanmu.
Amin ya Allah.
Allah ka gyara mana tunanin malamanmu don san da kake wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kare musu mutuncinsu.
Amin.
Allah ka karkato da malamanmu su riƙa gaya wa al'umma abin da yake na gaskiya da wanda ba na gaskiya ba.
Amin ya Allah.
Su riƙa koyar da mutane ta nasiha da kuma natsuwa.
Amin.
Idan aka ci gaba da tafiya a haka, to ina al'umma za su je? Ina za mu sa kanmu?
Iza ba ta sanya biyayya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
So za a yi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
A ko'ina na shiga sai na ji ana faɗin.
Na sha na ji daɗi, na sha na warke, na sha na gayyato 'yan uwana sun sha sun samu waraka. Sai cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center.
Wannan cibiya tana zurfafa nazari domin kawo muku maganin cutar duk da take damun al'umma.
Godiya ga Allah da ya ba mu ikon ba da magani a bisa rashin haihuwa kuma ake samun karuwa nan take. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantattun maganin cutar HIV da ma matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Mun ba da magani kuma an warke gabaki ɗaya daga cutar insha Allah.
Ina masu fama da ciwon ƙanƙancewar al'aura ko kuma saurin inzali?
Alhamdulillah, duk wanda ya zo cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya yi alfahari da mu. Ina masu fama da matsalar sanyin infection, sanyin kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsalar rauni wajen raya sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Cibiyarmu tana da sirrika iri-iri. Lokaci ya yi mana karanci, ba zai mu warware daga farko har ƙarshe ba.
Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanan Gidan Kaji, cikin Uwar Soro Plaza, shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street, kafin Junction in Lagos House, cikin Rahama Plaza, shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi, za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello Way, gaba da Zenith Bank, kusa da AA Boka, saman Beni El Hussein Multipurpose Hall, shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo, za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block, cikin AA Rano Plaza a saman Beni. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso, za ku same mu a Line Canal Trois STV, Line Rempol de la Mort. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta amsa kiran mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso. Zan zo da kaina na ba da magani a bisa koyarwar sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. 5 ga watan 5 har izuwa 6 ga watan 6, insha Allah. Waɗanda suke ƙasashen waje kuma za ku iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center tana tura maganinta a ko'ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Barka da sallah musulmin duniya, mun yi fatan alamai mai mana.
Albishirin kuma abota bibiyar MTN domin samun caller tune na gaisuwar sallah, ga dama ta musamman. Kuna iya danna lambobi kamar haka: 1757045, sai a tura zuwa ga 4100, ko kuma 757045 zuwa 4100. Wannan za ku samu caller tune ne kai tsaye, wato kiɗa na musamman daga MTN domin gabatar muku da barka da sallah. Sannan kada ku manta akwai saƙon karta kwana wanda da zarar ka tura wannan saƙon naka zuwa ga 4100, sako zai da maka nan take domin zaɓar na sati-sati kake so ka subscription ko kuma na wata guda. Hakan zai baka damar zaɓar ₦20 na duk sati ko kuma ₦50 na duk wata ɗaya. Wannan dama ce ta musamman da kamfanin MTN gare ku. Barka da sallah.
Barka da sallah, mun gode Allah, al'ummar musulman duniya muna nuna murna da godiya.
Inna lillahi, Farida, Farida, ko cikin ne? In kira Umar. Hello Umar. Na Allah kai sauri ka zo, jikin Farida ya tashi. To.
Assalamu alaikum. Jikin nata ne ƙara tashi ko?
Kaga dai jikinta ne tun ɗazu ya tashi, na rasa yadda zan mata.
Laifinki ne, dama na gaya miki cuta daban magani daban kike. Inda maganin yake daban, inda kike daban. Malam Abdulrazak dan baiwa mai ruqiya da ikon Allah shi kadai ne wanda ana kiran shi aka gaya masa matsalar ta. Kowace irin matsala ce, in ma jifa ne, in ma aljanu ne, in ma sammu ne, kowane irin matsala ne ana gaya masa zaki gani.
Wai kai dan Allah da kake ta mun wannan iwon kake iwu, in na ce ka kira Malam Abdulrazak ɗin nan, kana da numban da zaka kira shi ne?
Lambar sa ai ba ta da wahala, ga ta nan a fina-finai, ni ma nan ɗauka, ga lambar nan bari ki gani. Assalamu alaikum malam. Malam, wannan ita ce.
Lafiya na ga mutane? Alhamdulillah. Umar, kaga ikon Allah? La ila.
Ai wahalar da kanku kuka yi. Da kun sani da ma ba ku kira ni na zo ba. Da waya kawai za ku kira duka, ni zan ji yadda matsalar ta take kuma in gaya muku. Da na mata aiki ta waya ma za ta samu lafiya da ikon Allah. Eh, wannan baiwa haka Allah ya yi min.
Gaskiya ne, alhamdulillah, Allah mun gode maka, ni ma na tabbatar da haka.
Wannan kaɗan kenan daga cikin aikin Malam Abdulrazak ɗan baiwa mai ruƙiya da ikon Allah. Kin ga zahiri ne.
Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce Allah ta'ala bai taɓa saukar da wani ciwo ba face sai ya saukar masa da magani, kowane irin ciwo ne. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi ruƙiyya, don haka babu mutumin da yake da kokonto ko ja ko shakka dangane da abin da ya shafi ruƙiyya. Duk mutumin da yake da wata illa, yake da wani ciwo, yake da wata damuwa, sihiri ko sammu ko jifa, kamban baka ko aljan, to isha kurminsa. Allah Ubangiji ya azurta mu da Shehun Malami Abdulrazak ɗan baiwa.
Ni ne Malam Abdulrazak mai riƙiya da ikon Allah wanda ake gayi. In dai magana sihiri ne ko aljani ko matsala wadda mutum bai san ko menene ba, to ya ɗauki lambobi na
Waya kawai za ka buga, ya riƙe wayar ya gaya maka abin da yake damunka, sannan kuma ya karanta abin da da izinin Allah a wannan lokacin Allah zai raba ka da irin ciwon da yake damunka.
Kuma zan gaya ma yadda za a magance ma matsalar da ikon Allah. Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Inuwa Iliyasu.
Sunana Dr. Muhammad Sani.
Wannan cibiya tamu tana binkito muku magunguna ta ƙarƙashin littattafan addinin Musulunci. Da wannan cibiya tamu ta Al-Yusra tana bayar da magunguna kamar cutar HIV. Mun ba da magani an sha an warke. Ina masu fama da matsalar istimna'i wanda yake haifar da cututtuka guda 22 a jikin ɗan adam, kamar rashin haihuwa, tsinkewar maniyyi, idan kuma ciwon ya yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwar ɗan adam.
Ina masu fama da matsalar sanyi, domin shi sanyi sunansa ne ɗaya, illolinsa suna da yawa. Akwai sanyi mai riƙe baya, backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyi na gonorrhea.
Ta fannin masu fama da ciwon ido kuma ciwon hanta ABC, ina masu fama da ciwon ƙoda da kuma cutar asma.
Ina masu fama da tsohon karaya ko tsohon targaɗe, ina masu fama da hawan jini ko mataccen kitse, rikicewar al'ada ko ciwon zuciya da gyamban ciki bi ma'ana ulcer. Ina masu buƙatar su daina shaye-shaye.
Ina masu fama da matsalar ciwon tsagen jiki ko ciwon daji ko kuma matsala ta iyali. Ina masu fama da sihiri ko sammu ko kuma jifa, rikicewar kasuwanci ko kambun baka.
Ina masu fama da ciwon siga, sikila da basir mai tsiro ko mai zubar da jini. Ina masu fama da zazzaɓin malaria da shawara bi ma'ana typhoid. Ina mata masu buƙatar yin aure.
Ina masu fama da fitsarin kwanci ko kuma matsalar hadda a wajen karatu.
Cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu, mukan duba mutum mu ɗora shi kan santar maganin da ya dace da jinyarsa da izinin Allah.
Za ku samu babbar cibiyarmu a birnin Kano, titin gidan zu wato Zoo Road, daidai gidan man Total, Royal 2 Plaza wanda yake kallon Hockey Police Station, saman Bene, shago mai lamba 5B.
Za ku samu reshenmu da ke cikin garin Maiduguri, Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman Benin, shago mai lamba 2. A cikin garin Kaduna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, saman Benin, shago mai L99. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Barda Way, AU Faruk Boutique, saman Bene. Cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine a shirye take gurin tura muku sakonnin magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
A ƙasar Nijar muna Maraɗi, kudu da masallacin Jingile.
Sannan akwai albishir ga 'yan ƙasar Nijar cikin garin Maraɗi. Zan zo da kaina domin bayar da taimako na magunguna kan tsari na addinin Musulunci. Lambobin da kuke gani kan bidiyon nan da iya su kawai za ku yi amfani, su ne na kamfanin cibiyar Al-Yusra. Wannan akawun lambar da kuka gani iya su muke amfani da su a cibiyarmu ta Al-Yusra Islamic Medicine. Idan kuka ga wani bayan wa'annan ba namu ba ne.
Cibiyar Al-Yusra tana alfahari da ku.
Yanzu da wanne za mu ji? Da halin da muke ciki a cikin gidan nan? Ko da ikirarin wannan mutumin?
Ani na daɗe da sanin mutanen duniya, wanda yake da shi shine mutum a gurinsu. Idan har baka da komai, to kai ba a bakin komai kake ba.
Kwantar da hankalinku, ƙaddara takan hau kowa.
Wai ya za ka ce in dinga kwantar da hankalina?
Ko abin da na mallaka zai ƙare, wallahi tallahi sai dai ya ƙare akan ceto rayuwarki.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu biyayya a wajen abokin halitta wajen aikata kuskure. Antina, mu ɗauki wannan abin a matsayin ƙaddara. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu kawo ƙarshen wannan matsalar.
In kika ƙara ce min anti sai na dalla miki mari wallahi.
Yanzu da ni za a haɗa ƙarfi da ƙarfe akan wannan yarinyar 'yar iska.
To tunda na fahimci bakinki ba zai yi shiru akan abin da ya faru tsakanina da mahaifiyarki ba, to ina tabbatar miki yau ne ƙarshen rayuwarki.
Dan Allah dan Annabi ban maka komai ba, kar ka kashe ni dan Allah.
Babu yanda za a yi mu yi abu mu binne shi, wani ɗan iska kuma ya zo ya riƙa nema ya tono shi. Baka da mutunci ba wallahi, baka da imani.
Babu abin da za su iya da mu, domin mun fi ƙarfinsu, kuma ni na san akwai Allah.
Ni kuwa na san cewa akwai Allah.
Get out!
Lokaci yayi da zan bayyana result ɗin nan.
Da ban san ki ba, kuma ban taɓa ganin ki ba.
Ki tashi ki bani waje. Ba na son ganin ki.
Umma, ina haɗa ki da girman Allah. Ki Karɓi wukan nan ki kashe ni. Saboda ina tabbatar miki ni ma yau zan mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.